Manya-manyan mu 'yan siyasa gaba ɗaya sun kasa haɗa kawunansu. Za mu je mu sake rarraba ƙuri'unmu, ƙarshenta zai sake cin zaɓe. Saboda haka baka buƙatan wani makanikin siyasa ko kuma wani mala'ikan siyasa ya zo ya gaya maka cewa ga abin da zai faru. Manyan arewa da suke adawa, ya ta yaya suke so a ci zaɓen? Ai ba maganan kawai a ce a'a muna so mu fidda Tinubu ba. Wani lokaci ma sai ga abin kamar akwai yaudara. Kawai a zo a ce shikenan za mu kore Tinubu. To ta yaya kuke so ku kore Tinubu?
Ka yi magana ka ce a shekarunka ka kai matsayin da za ka yanke wa kanka hukunci a siyasance, kamar ko ka zauna a NNPP ko kuma ka fice, kamar me kake nufi da wannan magana?
Zan iya tsayawa a NNPP, zan iya barin NNPP, zan iya komawa APC, in na ga dama in tafi PDP, in na ga dama in tafi ADC, in na ga dama in tafi PRP, in na ga dama inda nake so.
Jama'a barkanmu da wannan lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da ɗan majalisar tarayya daga jihar Kano, Abdulmuminu Jibrin Kofa. Honorable, barka da wannan lokaci.
Barkanmu da warhaka, Zaharaddin.
Wannan da ita ce tattaunawa ta farko tun bayan da shi Honorable Kofa ya tattauna da gidan talabijin na Channels akan siyasar Najeriya da harshen Ingilishi. Honorable, ka yi magana ka ce shugaba Bola Ahmad Tinubu babu wata makawa sai ya yi tazarce, sai ya lashe zaɓe a 2027. Me yasa ka ce haka?
Wannan gaskiya ne, na yi wannan kalaman ajiya. Kuma fi sabilillahi duk mutumin da ya san yanayin sa Najeriya bai kamata ya yi mamaki ba. Hanya ɗaya ne a iya sani na na siyasar Najeriya. Hanya ɗaya ne za ka iya ce za ka kada Tinubu a zaɓe. Shi ne Arewa ta dunkule ta fito da ɗan takara ɗaya. Wannan abu ne da aka yi kukan a yi a 2003 ba iya yi ba. Yanzu gashi muna kan 2007. Manya-manyan mu 'yan siyasa gaba ɗaya sun kasa haɗa kawunansu. Kullum ana ta rigingimu da juna. Amma an fito sai a yi magana cewa eh ana son a yi wannan abun. To ta wani hanya za a iya yi? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Za mu je mu sake rarraba ƙuri'unmu, ƙarshenta zai sake cin zaɓe. Saboda haka baka buƙatan wani makanikin siyasa ko kuma wani mala'ikan siyasa ya zo ya gaya maka cewa ga abin da zai faru. Wannan ita ce hanya kenan da aka ɗau. Kuma shi yasa jiya na yi wannan maganan kai tsaye na ce Tinubu zai ci zaɓe 2027. Hanya ɗaya ce dama. An yi faɗa da juna, a'a ba za a iya yafe juna ba, a'a ba za a iya tafiya da juna ba da sauransu. Amma kuma a hakan kuma ana son a taimakawa Arewa. Ba zai yiwu ba.
To abin tambaya a nan shine a arewacin Najeriya jama'a da dama haka suna korafi akan gwamnatin nan ta Tinubu. Suna mata jira su ga wace tafiya za a fito da za ta taimaka wurin kawar da gwamnatin ta Tinubu. Kai kuma ka zo ka ce kawai babu makawa ma dai wannan abu ba zai yiwu ba, Tinubu ne zai lashe zaɓe.
Ga dalili, ga dalili, ga hujja mai ƙarfi na baka. Shugabannin siyasa waɗanda suke jam'iyyar adawa su nake magana cewa sun kasa haɗa kawunansu, kuma duk mutumin da zai mun adalci ya san ita ce babban matsala. A yau in suka ce haɗa kansu sun zauna an yi magana ya wa juna, an ce an fito da ɗan takara ɗaya, Arewa ta tafi gaba ɗaya. Wai duba, ai da gaske ne akwai matsaloli a arewa da sauransu, menene kowa ana nan ana ƙorafe-ƙorafe. To amma muka tafi zaɓe, kowa ya kama hanyarsa, aka tafi aka je kowa ya rarraba ya ɗibi nashi kuri'ar ya tafi da shi ya je yi abin da aka yi 2023 ita za a yi.
Ba wai domin ayyukan raya ƙasa da Tinubu ya zuba a ƙasa ba ne ba, domin 'yan siyasa arewa ba su iya haɗa kawunansu ba ne ba, shine kai wannan lissafin na cin zaɓen Tinubu.
A wai duba, in gaba ɗaya mutanen arewa kamar yadda kake magana, na fahimci ai inda kake fitowa. Mutane a matse suke da sauransu, particularly ma a arewa da to amma ta wani hanya ita siyasa ai sai dai ka samu jirgin da za ta iya ɗaukan ka, ka tafi ka je a dirar da abin da ake so a dirar da ita. Mutane za su iya kasancewa suna cikin damuwa sosai, amma wace platform za ka ɗauka, wace jam'iyya, wani ɗan takarar,
To ɗan takararka na 2023 fa, Kwankwaso?
A to a zo a mara masa baya mana. A zo a yi mana. Ai mutane ne ba su fahimci magana na ba. To a zo a yi mana. Yau a ce sauran jigajigan duka, su Atiku, su waye da sauransu, gaba ɗaya su ce mun zo, shikenan an daidaita, in ma wani abu ya faru a baya mun yafe, shikenan a zo gaba ɗaya mu zo mu yi Kwankwaso. Shi ma ko Atikun ko kuma wani ne, a'a, ko wani gwamna ne, ko akwai mutane da yawa arewa ma da ba waɗannan mutanen ba ne da ake kallon su a koda yaushe. A zo a ce a'a, shikenan a hada a ce raba gaddama, a'a, ɗauko wani a ce shi, to duk mun yadda za mu bi shi, kaga abu mamaki. To amma wannan ba zai yiwu ba. Kuma ina cikin waɗannan abubuwan da ake yi, ai ba wai fitowa kan haka kawai ne da magana ba. Ai da ni ake ta komai da sauransu, ba wai a ɓangaren mu kawai ba na Kwankwasiya ko na NNPP, a ƙasa gaba ɗaya. Saboda haka na san abin da nake cewa shugabannin nan ɗaɗɗaya ne, ba ni da alaƙa da su. Saboda haka in sun ji haushin abin da na faɗa, to su tafi su je su haɗa kansu da kawunansu. Kai tsaye ina gaya maka, babu wani da shi ɗaya a yau a arewa wanda zai yi tafiyarsa shi ɗaya a cikin manya-manyan mutanen nan gaba ɗaya da zai iya kawo kujerar shugaban ƙasa. Sai sun zo gaba ɗaya sun haɗa kansu.
Kwankwaso mai gidanka, kuma ka yi huɗa da shi a lokuta daban-daban. Yadda ka sansa, misali, shi zai iya haƙura tun da kai kana ganin rabuwar kawuna ne ta hana abin da zai iya haƙura ya mara wa Atiku baya domin arewan ta samu wannan shugabanci?
To ban sani ba. Amma har wa yau shi yasa ka ga na ja wannan conclusion ɗin, na ce sun kasa haɗa kawunansu, kuma saboda haka babu wani abin da za ka iya faɗa. In aka tafi haka shi zai ci zaɓensa. An yi wannan abin ai a baya, ba wai ba yi ba. An yi a 2013 lokacin da ake neman zaɓen 2015. An yi ai wayannan abubuwan ba sa boyuwa. So saboda haka magana ne da na yi, kuma duk mutumin da ya san siyasa ya san haka ne. Kuma ni ban ga alamar cewa za su iya zuwa su ce a'a, sun yafe wa juna da sauransu, su haɗa kai, kowa zai tafi ya ja iya nashi kuriyar da sauransu. To
To amma me zai hana matasan 'yan siyasa irin ku haka dai ku tsaya ku janyo su waɗannan manyan 'yan siyasa na arewa, ku gaya musu cewa ku fa ga abin da kuke so, su haɗa kawunan su maimakon ka goyi bayan Tinubu ko ka ce Tinubu ne kawai zai ci zaɓe?
in ka zauna kai lissafi ka riga ka sani. To kaga akwai hatsari a nan. Yanzu ko wannan maganar da na yi, in ba wai ni zan iya ba in yi irin wannan kalaman ba, waye zai iya fitowa ya yi? Na biyu, nan da nan sai a ce a'a, kai ma wani abu kake nema. To shi yasa ka kafin in fito in yi wa'annan abubuwan na riga na yi magana. Ba na neman gwamnan Kano, ba na neman sanata. Zama wannan kujerar da nake kai, na gaji da kujeran. Akwai shugabanninmu da dama wanda tsakaninsu da Allah sun sani ni da su na yi wannan maganar da su. Saboda haka babu wani abin da nake nema. Babu wani abin da nake nema, balantana ma wani ya ce a'a, yana sikimin ne ko kuma dai yana neman ya share wa kansa hanya ya zama wani abu. To wannan maganganun da nake yi ai yayi kwamfamin wannan tambayan da kai yanzu. Mun fara magana kenan. Mun fara magana. Kuma ina kiran 'yan uwana matasa a arewa su ma su fito a ci gaba da abubuwan da za a yi. An yi to wannan yarinyar ba a yi fushi kenan, ai dole kowa kuma ya yanke wa kansa hukunci. Shi yasa ka jiya na yi wannan magana.
Ka yi magana akan cewa ya kamata ma dai arewacin Najeriya ya yi haƙuri da mulkin nan saboda ya yi wurin shekaru 30 da wani abu tun bayan samun 'yancin kai, yayin da kudanci shekara 20 da wani abu. Kana ganin wannan ya zama hujjar da arewacin Najeriya zai iya haƙuri da shugaban ƙasar nan dai a ci gaba da tafiya a abin nan tafiyar nan ta Asiwaju?
Eh to, abin da ya sa na yi wannan magana, na saurari wasu manya manya mutane adawa, 'yan adawa arewa suna fito da wannan hujjan. Kuma ni ko wannan hujjan sai na ga cewa ba hujja ce mai ƙarfi ba. Sai a taho a ce a'a, kudancin Najeriya sun yi mulki shekara 17, mu kuma mun yi shekara 11. To in aka zo wannan lissafin ba a sa Shagari, ba a sa Gowon, ba a sa Babangida, ba a sa mulkin Murtala na wata 6, Ba a sa mulkin Buhari na shekara 2, ba a sa Abacha da sauransu. Kuma waɗannan mutanen sun yi shugabancin Najeriya, mun yadda da haka, muna recognizing ɗinsu a matsayin shugabanni, sun yi wa Arewa bauta, sun yi wa Najeriya bauta da sauransu. So saboda haka ba za ka iya cewa za ka shafe wannan gaba ɗaya ba. Akwai hujjoji da za ka iya ɗaukawa cewa ita constitution, dokar ƙasa, ta baka dama kai takara. To wannan ita ce mafita. Amma mu ce a'a, sun fi mu cin moriyar mulki da sauransu, wannan ina ganin ba hujja ce mai ƙarfi ba. Wannan kuma ra'ayina ne, kuma na faɗa a wannan interview ɗin na jiya. Amma ba dole ne a ɗau ra'ayina ba. Dan zaman lafiya a ƙasa.
To amma har yanzu kana kan ra'ayin naka cewa kudancin ne ya kamata ya ci gaba da mulki?
Saurara ka ji mana, na arewa su yi, ai tambaya kai min. Na arewa su yi, bayan arewa sun yi, kudancin Najeriya su yi, kudancin Najeriya su yi, arewacin Najeriya su yi. To sun hau sun yi shekara 4. To in ka ɗauka ya kamata su ƙarasa sauran shekara 4 da ya rage. Kuma ni ban ga wani abu a wajen ba. Wannan ra'ayina ne, tunanina ne na hakan. Ba dole ne kuma ya zama tunanin wani ba. Kuma dama ita siyasa kowa ya kamata ya samu ra'ayinsa kuma a yi ta da tsafta. Babu cin mutunci, babu wulakanci da sauransu. Amma maganar cewa ta yaya aka yi na lale na fito da nan hukuncin cewa Tinubu zai ci zaɓe. Kuma ni ban ga wani abu ba yanzu a ƙasa da zai yi hana shi cin wannan zaɓen. Na baka dalili. Matsalar daga arewa ne. In aka zo manya-manyan mu suna magana cewa ana cikin wani hali, ana so kaza kaza me me da sauransu, to su faɗi ya za a ci zaɓen. Ni kai ma kanka yanzu in ka je in kana magana da su, duk manya-manyan mutane duk ai ka san su, manyan arewa da suke adawa, sai kai musu wannan tambaya. Ya ta yaya suke so a ci zaɓen? Ai ba maganan kawai a ce a'a muna so mu fidda Tinubu ba. Wani lokaci ma sai ga abin kamar akwai yaudara. Kawai a zo a ce shikenan za mu kore Tinubu. To ta yaya kuke so ku kore Tinubu?
To wannan ya tabbatar da zargin da ake kenan cewa wasu 'yan takarar shugaban ƙasa haka suna yin takara ne domin su kacancana ƙuri'u yadda babban ɗan takara irin Tinubu zai ci zaɓe kenan.
Ita ce hanya. Ni ban sani ba.
Menene baka fahimta ba?
A'a, tambayoyin da kamun da na baka ansa kai ka sa ni dole? Ka ji tsoron Allah, Zaharaddin. In na ce ban sani ba, yanzu fi sabilillahi ba za ka amince da cewa ban sani ba?
To Honorable Kofa, mu matsa gaba, ka yi magana ka ce kai mutumin Tinubu ne a cikin jam'iyyar NNPP, wato ta Kwankwaso. Kamar wannan ya nuna zargin da wasu suke kenan, dama Tinubu ne ya dasa ka a wurin domin ka dinga samun masa bayanai misali, ko ku kai masa aiki a ɓoye?
To, ina ganin duk wanda ya yi tunanin wannan bai min adalci ba. To kuma abin da ya sa ni irin waɗannan maganganun ko kuma dai ma in akwai zargi baya damuna. Akwai manya-manyan mutane da duk sun san ra'ayina kuma sun san abubuwan da nake yi. Ina da alaƙa da manya-manyan mutane da dama a Najeriya kuma ba ta hanyar Kwankwasiya na san su ba. Kai gaba ɗaya ma zan ce da kai babu wani babban mutum da nake harka da shi a Abuja ko kuma a ƙasar gaba ɗaya a Najeriya wanda na san shi ta hanyar Kwankwasiya. So saboda haka wannan da daɗewa kowa ya riga ya san ni mutanen nan na san su. A'a, su Obasanjo ne, su Babangidan ne da sauransu, duk gaba ɗaya na san su. Tinubun ba ta hanyar ba ta Kwankwasiya na san ga Tinubu ba. Hanyar siyasa na ne daban duk na san su. Kuma na yi ƙoƙari in ga cewa na ajiye dangantaka da ke tsakanina da su da mutunci da sauransu a kowace jam'iyya ma da na samu kaina. To saboda haka wannan zancen da na yi magana ne nake ƙoƙarin in yi cewa mutumin Tinubu ne, yana ƙauna na, ina ƙaunarsa da sauransu, amma har wa yau ina jam'iyyar NNPP, ina Kwankwasiya, amma kuma da suka matsa mana tambaya na gaya musu na ce wannan ai ba wani abu ne da ya kamata ya zama abun mamaki ba. Suna zancen ko mutum in aka fita a jam'iyya ko kuma dai inda Kwankwasiya ta nufa. Ne na gaya musu na ba nan ansa cewa a shekaru na kuma wannan ne ina ganin Abu ne da normal a siyasa.
Amma Honorable Kofa, abin da ya sa mutane suke ta bin wannan zargin saboda an sha ganin ka kana shiga fadar shugaban ƙasa kana ganawa da Tinubu kuma baka cire jar hula ba.
Kowane ɗan siyasa ya kamata. To ai shi yasa nake ma wannan bayanin cewa ina da dama alaka. Kai ka manta da na shigo harkan NNPP, wace matsayi na bari na shigo a 2022? Wani matsayi na bari? Ina director general ne na kamfanin na Tinubu. Ko ka manta?
Tun da ka bar jam'iyyar ta san mutane suna mamaki me zai hana ka bar ma harka da shi tun da dai ka bar jam'iyyar sa a siyasance, sai idan har akwai wani abu ne a siyasa zai haɗa ku.
Kai kanka da kai wannan magana ta ma daɗi a baki. Shikenan dan kun raba siyasa da mutum sai ka yanke harka da shi gaba ɗaya. Kai kanka da kai maganan nan, ka san ai tambayar ka nan baka yi adalci ba.
To, Honorable Kofa, ka yi magana ka ce a shekarunka ka kai matsayin da za ka yanke wa kanka hukunci a siyasance, kamar ko ka zauna a NNPP ko kuma ka fice, kamar me kake nufi da wannan magana?
To ai ni ina ganin wannan abu bai kamata ya zama wani abun mamaki ba, dan ina ganin duk wani ɗan siyasa ya kamata a ce yana da shekaru da ya san in ya kai wa wannan shekarun zai iya yanke wa kansa hukunci a siyasance ko kuma dai a harkar siyasa. Saboda haka ni ina ganin ai na kai shekaru, duk mutumin ma da yake ganin ban kai wannan shekarun ba bai mun adalci ba. Na kai shekaru da zan iya cewa ga siyasar da nake so in yi, wanda na haɗa da cewa har a yau zan iya yanke wa kaina hukunci ce na bar NNPP, na ga ita ce mafi dacewa a gare ni, zan iya bari, zan iya tsayawa, zan iya koma APC, zan iya koma PDP, zan iya zuwa ADC, zan iya ma zuwa in ɗauki jam'iyya da ma babu ita ma a Kano a yau, in ce na koma wannan ga jam'iyyar. Saboda haka ba wai dan arziki na ba, ba wai dan ilimi na ba, ba wai dan wani abu ba, don shekaru, shekarunka in sun kai. Kuma kowane ɗan siyasa ya yi wannan. Mafi yawanci 'yan siyasa sun yi wannan. Kai da kanka zaka ji a jikinka ka riga ka kai. Amma wannan ba wai yana nufin ka rena shugabanni ba, ko ba za ka musu biyayya ba, ko ba za ka saurare su ba. A'a, babu wulakanci, babu komai da sauransu za ka yi. Amma kai ka sani, su ma su sani cewa ka kai shekaru da za ka iya yankewa kanka hukunci.
Amma wasu suna cewa kamar waɗannan kalaman naka suna kama da share fage na fita daga jam'iyyar Kwankwaso ta NNPP.
Ai ba abun ga ya mamaki ba ne, tunda ke dai gashi kalaman na yi kuma na gaya maka, ita kanta NNPP ta yi magana ai cewa tana nazari, tana tunani da sauransu, abin da take so ta yi. Wannan magana ne kawo magana ne na gaya maka cewa ni kaina, saboda haka ba wai dole ne inda jam'iyyar za ta ce ta nufa ko da sauransu in ce zan bi ba. So wannan abu ni ban ga wani abun wani tashin hankali a ciki ba. Shekaru ne suka kai wanda mutum zai iya cewa ga ra'ayi da ya yanke wa kansa.
To amma ana ganin ita Kwankwasiya nan, tsarin siyasar Kwankwasiya da shi kansa jagoran Kwankwasiyar Dr. Kwankwaso sun yi maka riga da wando a siyasance. Baka ganin kamar wasu za su fassara wannan kamar kalaman naka ko yunkurin naka da kake kaikaice a matsayin kamar wani nau'i na butulci?
To alhamdulillahi, wallahi Zahraddeen, na ji daɗin wannan tambayan da ka yi. Wannan ba ƙarya ba ne, kuma ko ina mutane za su yi shaida, ba wanda nake kira mai gidana a siyasa face Kwankwaso. Kuma wannan ba zai canza ba. Kuma yadda na ɗauke shi ba zai taɓa canzawa ba. Ko muna jam'iyya ɗaya ko ba ma jam'iyya ɗaya. Alhamdulillah ya taimaka mun lokacin da amini na tsohon gwamnan Nasarawa Abdullahi Adamu ya haɗa ni da shi. Shi Abdullahi Adamu ta wajen Obasanjo na san shi. Babu abin da zan ce ya nuna min ƙauna fiye da yadda kake tunani. Shi yasa ka ga ko ina tare da Kwankwaso ko bana tare da Kwankwaso ba za ka taɓa ji na taɓa mutuncinsa ba. Duk da cewa ba ni da ma wannan halin ko Gandujen ma ai ba za ka ji ma na taɓa shi ba ballantana ma Kwankwaso. To amma ina ganin mutane suna manta tarihi. Na shigo harkar nan alhamdulillahi da rufin asiri na, zan iya cewa da arziki na, kuma da na bi wannan layin wata ma a yau ina cikin watakil za a ƙirga ni a cikin attajiran Arewa.
Na gama makaranta, iyaye na ne suka biya min kuɗin makaranta. Na gama makaranta har PhD. Na buɗe kamfani, babban kamfani, ina harka na. Saboda haka na zo da rufin asiri na. Eh, an zo an yi abin da ya kamata a yi, shugabanni da ya kamata a haɗa da su, an haɗa da su, sun riƙe amana da sauransu. Amma ba naɗa hannuna ne ba, Zahraddeen. Na sha wahala, na yi bauta, na bauta wa Kwankwasiyya. Na fito kuma mun yi aiki. Mutanen da muka yi wannan siyasar lokacin da ya bani tiket na farko muka yi wannan harka, wasu suna da rai a yau, za su faɗa, sun san wahalar da muka sha da irin dukiyar da na zuba ga cewa mun ci a wannan zaɓen. Kuma masha Allah na iya ƙoƙari na ga cewa na riƙe amana da aka bani na mutane, na jama'a, musamman ma mutanen Kiru da Bebeji. In ka ga dai ban yi abu ba, to ya fi ƙarfi na. Kuma ban taɓa ɗaga kafa ba in ga cewa na yi ƙoƙari an samu an yi abin da ya kamata a yi. Ni kuma kaga mutane ba za su gane ba. Ba na wa Kwankwasiyya takura, ba na matsi. Tun da na shigo wannan harkan, ka je ka bincika ka ji, ban taɓa karɓan kwangila a wajen gwamnati ba. Kai har lokacin gwamnatin Ganduje ban taɓa ba. Ko sau ɗaya in ce na karɓi kwangilan gwamnati ko kuma in tura wani in ce a'a a bashi kwangila ya dawo min da wani abu, ban taɓa yi ba. Fili ban taɓa ba, wai in taɓa in je in nema in ce a bani, ban taɓa yi ba. In ka gani da filaye na a Kano ko kuma da properties ina wanda na ɗauki dukiya na ne na saya. Sai gida da aka ba mu na Kwankwasiyya wanda na sai da shi na yi hidiman gyare-gyaren makarantu na mutane. Sai kwanakin baya wani fili da aka ba mu, Gwarzo, Honorable Gwarzo shi ya kawo min, yana da rai, ka je ka tambaye shi. A take na ce a sai da shi, na sa aka gina wani masallaci a wani ƙauye. So saboda haka ni ina ganin Kwankwasiyya ta yi mini, nima na yi wa Kwankwasiyya. Kuma maganar nan da ake yi ko da yaushe a ɗauko zance a an ba ka tiket an yi kaza da sauransu. Ɗazu nake ma magana. Wannan harkar fa rigima ce ta farke tsakaninmu da Ganduje. Ni laifi na ma akan Kwankwasiyyan ne. Dan an ce mun yi antifati. Kuma ba wai an ce ba. Da gaske ne, ni na kada ɗan majalisar jiha na APC a wannan lokacin. Na shirya kuma na ba da kuɗi a kada ɗan majalisar jiha na Kiru. A wannan lokacin fa ina APC. Duk muka yi waɗannan abubuwan gaba ɗaya wannan lokacin. To kaga wani lokaci duk mutane ba su san tarihin waɗannan abubuwan ba. Kuma in ka duba a lokacin da na zo aka fara wannan harkar, ba na so in yi magana da wasu za su ce a'a ka yi magana mara daɗi. To a lokacin fi sabilillahi in ba haɗu da Kwankwaso ba shikenan ba zan koma gida ta wani hanyar yin siyasa ba. Na riga a lokacin na making up mind ina cewa zan koma gida in tafi in je in siyasa. So Allah kuma ya kaddara ta hannunsa ne. Ko ban taɓa nuna rashin godiya ba. In taɓa nuna rashin godiya ba. Gaba da aka samu na zo bayan zaɓen 2015, rigima da ya shigo tsakanin Kwankwaso da Ganduje, mutane suna magana, yara da ba su da wayo, shekarunsu bai kai ba a lokacin, ba za su sani ba. Ni ba ina cikin rigingimu na, Zahraddeen, ka manta ne. So wannan ma zancen da ake cewa a'a na bar Kwankwasiyya da kawai sauraron mutane.
To ai waɗannan rigingimu da dakatar da kai da aka yi a majalisa.
A bara bara andira bara andira bara andira bara andira bara andira. Saboda haka kawai sauraron kawai wani lokaci kawai sai in ji mutane sun yi magana kawai in yi dariya. Ni fa na faɗa cikin rigima, ba aiki nake wa ƙasan ba a lokacin, ba magana na taho da shi na gaskiya ba, maganan budget lokacin a ƙasan. To a lokacin da Kwankwaso da Ganduje suke rigima kenan. Yadda nake ta kaina a lokacin, ni ma ai sai in yi fushi in ce wani babba ne ya fito a lokacin a 'yan arewa da aka taimaka mu, ko kuma wani babba ne a Kwankwasiyya a lokacin ni da ya taimaka mu. Haka na tashi na kwashi kaya, na kwashi iyalina, na tafi London, na je na ɓoye. Muka rinka rigingimu da sauransu. Ban samu na gama da kotu ba sai bayan wajen shekara 2. Ana zaɓe saura wajen ina ganin wata 4 ne ko wata 5 da sauransu.
Abubuwa da suka faru suka zo duk dai suka faru, a yau kaji a'a ya tara Kwankwaso yana so yi kaza ya yi mai da sauransu and a yau ne na tara Kwankwaso. Yan ziga ne suka yi magana, an zo an yi kamfen, aka suka sake zigawa cewa a zo a bi. In an zo an wuce, abu ne ya wuce, ba na so in dawo da wannan zancen. Amma abun takaici, ina cikin gida ma ban san abin da ke faruwa ba. Aka zo aka yi duk wannan rigima, aka yi kone-kone, aka rasa rayuka. Mafi yawancin ma mutanen da aka rasa rayukansu yan APC ne. Can kuma aka yi banna da ra'ayi da sauransu a so wayannan abubuwan sun faru, sun zo sun wuce. Kuma a ɗauko zancen ticket da sauransu, a'a wasu za ka ji jagoran Kwankwasiya suna magana a an baka ticket. To rigima ne magana da nake so ya ɗazu kenan da ya farke tsakaninmu da Ganduje. Yawan muka fito, kuma mun fito ne don mu zo mu yaƙe su a wannan lokacin. Amma ba wai na rasa mukami ba, ba wai na rasa matsayi ba, ba wai kuma a lokacin bara ne ko kuma wani abu ko kuma a'a wani point ne ke so mu zo mu yi problem a Kano. Ina DG fa na campaign, mutane ma suna gani kamar wani hauka ne ko kuma na haukace, ya za a yi ka bar kana DG na irin wannan campaign ɗin ka ci ka dawo da karɓar ticket na House of Reps. To yawanci ana mantawa cewa waɗannan abubuwan an yi su ne don al'umma, don a taimaka wa mutane, ba wai don son zuciyan mutum ba. In dai son zuciya ne, a wannan lokacin zan bar DG na Tinubu? Na bar wannan tafiya ne a lokacin da ina ganin Tinubu zai faɗi zaɓe? Na bari dan in zo taimakawa Kano.
To, honorable, a wannan gabar akwai buƙatar mu matsa gaba. Abinda wasu suke magana shine duk wannan maganganunka na baya-bayan nan, yaushe ne za ka fita daga cikin NNPP ka koma wata jam'iyya? Suna son su sani.
Zara, komai mai iya yiwuwa ne. Kamar yadda na ma bayani, zan iya tsayawa a NNPP, zan iya barin NNPP, zan iya komawa APC, in na ga dama in tafi PDP, in na ga dama in tafi ADC, in na ga dama in tafi PRP, in na ga dama inda nake so in na ga zan. Kuma a lokacin da na yanke wannan hukuncin zan sana kowa zai sani. Saboda haka babu wani damuwa. Kuma wannan magana ne take da alaka da zancen shekaru, kuma shekaru ne ya kawo wannan. Ai ka kai shekaru da kai za ka iya wa kanka hukunci harkar siyasa.
To, ka yi ta ƙoƙarin ganin cewa an samu zaman lafiya tsakanin manyan 'yan siyasa a jihar Kano, kamar kawo yanzu akwai wani ci gaba da aka samu?
To kaga ni ban so ma wai in shiga wannan ga zancen ba, kuma domin na yi iya ƙoƙarina. Kuma Allah ya sani na yi ne don son Kano. Ina son Kano fiye da yadda kake zato. Wallahi tallahi ina son Kano. Kuma ina son garinmu, ina son Kiru da Bebeji, ina sosai. Ina son ci gaban Kano. Ba abin da yake min daɗi kamar ga ci gaban Kano. In Kwankwasiya tana mulki a Kano, za ta iya mulkinta. A baya wata jam'iyya ta yi mulki, ta yi mulkinta, duk wannan ba matsala ba ne. Amma za kuma iya samun ci gaba kowace jam'iyya in ta samu. Amma akwai irin zaman lafiya da in aka same ta, wallahi tallahi ci gaban zai fi abin da ake samu, abin da aka samu a baya ko kuma abin da ake samu a yanzu. To ni irin tunani na kenan. Ka gani kuma babu wanda zai iya canza min wannan tunanin. Wani lokaci ma wa'annan abubuwan na yi ina ɓata wa wasu rai cewa na yi. Amma ni kuma irin tunani na kenan. Babu abin da za a iya cewa an yafe ba. Ba wai ma ko dan siyasa ba, ko ma musuluncin da muka ce muna yi, ko dan iyalanmu, ko dan 'yan uwanmu, ko dan abokananmu.
To kawo yanzu kamar wacce nasara ka samu ko ƙalubale?
Saboda haka na Wallahi Zahraddeen, na yi iya ƙoƙari na. Ba wai ma akan wai manya da mutane suke tunani ko Kwankwaso, Ganduje da sauransu ba. Abubuwa da yawa. Mutane suna mantawa ne. Irin rigingimu da muka yi da wasu da sauransu. Dan na yi, na yi, na yi, na gani. Bai da amfani. Saboda haka Akwai ci gaba wani lokaci za ka ga akwai ci gaba da aka samu, amma ba zai fito fili haka ya nuna ba. Amma ni ina ganin koma wannan ma magana da muke yi yanzu, kowa ya san cewa magana ya fito fili. Ni na tabbatar da cewa akwai mutane ma da suke nasu ƙoƙarin a bayan fage da sauransu. Kowa ya zauna a jam'iyyarsa, amma a iya cewa eh, wani abu ya taso wanda kowa zai iya zuwa gaba ɗaya a ce an haɗe cewa za a tafi aje a neman ma Kano kaza ko za a neman ma Arewa kaza. Ba shi yasa nake magana haɗin kan a Arewa ba. Yanzu kai kana magana jigajigan nan gaba ɗaya manya-manyan nan wai a ce sun haɗe gaba ɗaya sun daure a waje ɗaya, akwai wani kuɗi da za su kai wa Tinubu ya ce ba zai yi, ya ce ba zai yi ba? Ai babu, babu. Amma suka ɗauki kansu ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, nauyin ba zai kai ba, ba zai kai a ce su haɗe ba. Kaji.
To a ƙarshe, menene saƙonka ga jama'an jihar Kano da mazaɓarka inda suka ƙosa su ji wato makomar siyasarka da inda ka dosa?
To, ni har wa yau na NNPP na Kwankwasiya. Amma dai maganar da na yi haka ne su sani na faɗa, yana iya yiwuwa in bari, yana iya yiwuwa in fita, yana iya yiwuwa in tsaya. Kuma duk wata jam'iyya yana iya yiwuwa a siyasance in koma duk wata jam'iyya da nake ganin ya fi dacewa a tunani na. Mutanen Kiru da Bebeji shi za ka ga kullum mutane suna mamaki in ma na ce na gaji amma na manne Kiru da Bebeji, dan ina ganin har yanzu ban biya su bashi ba irin halacci da suka yi min, wallahi tallahi. Yanzu ko wannan magana zancen lokacin rigingimun budget duk gaba ɗaya, duk da ke da manyan nan ba su fito sun taimaka min ba, amma talakawan nan ba abin da zan ci sai da Allah ya saka musu da alheri. Akwai ranar da suka ɗibi motoci suka tafi Abuja, suka haɗa kuɗin su suka je, ruwa ya musu duka suna gaban National Assembly. To wayannan abubuwan duk gaba ɗaya ba na manta su. Amma Allah bai bani iko, kaga ina hawa huɗu a majalisa, amma abin da mutane ba su sani ba, shekaru 6 kawai na yi domin rigingimu da sauransu. Kar ka manta an dakatar da ni shekara 2. Kar ka manta na ci zaɓe na yi wata 6. Kwankwasiyan nan da ake magana da kuma APC su suka haɗa baki. Bayan da aka tafi kotu aka ce a yi by election, su suka haɗa baki suka ƙwace kujerana. Amma yau ina fushi da su? Ai ba na fushi da su. Sai aka duk wani abu ma aka ce ma kayi ne an hukunta ka. Ina ji ina gani aka ƙwace min kujerana. Na koma kuma na dawo na sake bugawa na ci. Ko nan ya tabbatar da cewa a kowace jam'iyya inda a Kiru da Bebeji na takara zan ci.
Ko da ba jam'iyyar NNPP ba misali da aka baka takara
ɗin? Ko ba a NNPP ba, wannan da na faɗi ta kai tsaye, ko ba a jam'iyyar NNPP ba, in dai a Kiru da Bebeji ne, in dai zaɓe ne zan ci zaɓe na. Kuma kai tsaye ina gaya maka 2023 nan da kake ji, wallahi tallahi Allah na tuba ba alfahari ba. Ban ga wani NNPP ba a Kiru da Bebeji zai iya kada Maji Daɗi. Babu. Yana kwamishinan ilimi a wannan lokacin. Wasu abubuwa da muke su waɗanda suke Kano ba za su sani ba. Amma akwai mutane a Kiru da Bebeji na yaƙin neman zaɓe. Shi yasa muke cewa duk waɗannan abubuwan yana da kyau duk a rinka duba su. Kwankwasiya sun ba mu platform da sauransu, amma kuma za ka ga mutum shi ma yana kawo nashi ƙoƙarin ya haɗa kowa. Shi yasa ka ba ko ina ake cin zaɓe ba. In ba ka ban aka ce kawai aka baka tiket shikenan zaka ci zaɓe, da kowa ya ci zaɓe. Kuma ana ɗawainiya. Shugabanni, babu wani shugaban Kwankwasiya zaɓaɓɓe ko naɗaɗɗe a Kano. Na faɗa, in akwai shi ya fito, wanda zai ce da ni kullum baya ɗawainiyan suna, aihuwa, mata masu ciki, marasa lafiya, ɗaurin aure, duk waɗannan abubuwan kulliyomin suna cikin, ana cikin kashe-kashen kuɗi. Babu kuma wanda zai ce zai iya kiran taro na magoya baya na Kwankwasiya bai ɗan yi wani ɗan alheri ya ba da kuɗin mota ba da sauransu. Dama mutum ɗaya ne Allah ya huwata masa wannan, shi ne jagora.
Shi ne zai iya wannan ya tashi ya tafi, mutane ma su yi manna cewa ya kira su. Saboda haka duk shugabanni, ko naɗaɗɗe ne ko zaɓaɓɓu, dukkan su gaba ɗaya kowa yana cikin wannan ɗawainiyar. Saboda haka zancen ma a baka tiket magana ɗaya ne, zancen kuma ka ci zaɓen shi ma wani abu ne daban. Ko mutanen da suke ƙasa sun san wannan gaskiya. Mutane na Kiru da Bebeji ina musu godiya da sauransu, kuma za mu ci gaba da ƙoƙari abubuwan da za mu yi mu ci gaba da ni mulki a wajena ba bai zama tilas ba, bai zama dole ba. Yi da ba muke idan al'umma shi za ka ga na fidda kaina ma a ciki tunda na fara wannan abun, na fidda kaina a cikin wani kafin ma wani ya ce a'a akwai abin da yake nema shi yasa yake. Ina son mutane su amince da cewa wannan abun mun fito ne mu yi don mu taimakawa ƙasa, don mu taimakawa Kano, mu taimakawa Najeriya baki ɗaya.
Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa, muna godiya sosai da ka kasance tare da DW Hausa.
Na gode ƙwarai da gaske a Zaharaddin.
DW Hausa, Hausa, Hausa.